Ka yi riko wannan rikon ta hanyar ilimi, domin idan za ka yi riko da igiyar Allah ba ta hanyar ilimi ba, wannan rikon naka zai kai kai baro ka. Khawarij da suka yi riko da igiyar Allah ba ta hanyar ilimi ba, sai zama ya kai su ya baro su. Ƴan murji'a, ƴan jahmiya, ƴan mu'tazila, ƴan asha'ira, duk waɗannan a cikin su babu wanda baya iddi'a'in cewa yana riko da igiyar Allah, amma da ya zama sun yi riko akan san zuciya, wanda san zuciya ƙarshen sa shi ma jahilci ne, domin da ka san girman wanda zaka saba masa akan wannan san zuciyar naka da ba za ka yi ba. Sai sa malamai suke da kaida cewa kullu man asa Allah jahil, duk wanda ya saba wa Allah jahili ne, ko ya fi kowa ilimi, domin da ya san girman Allah da ba zai yi wannan saban ba. Saboda haka wannan tamassuk din da zaka yi ta hanyar ilimi ne, in ba haka ba wannan tamassuk din naka sai ya zama wani abu daban. Sannan wannan ya kai mu ga bambance tsakanin at-tamassuk da kuma at-tashaddud. At-tamassuk shine riko da addini, riko da musulunci, riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya karantar, riko da manhajin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riko da manhajin magabata na ƙwarai. Wannan yana daga cikin tamassuk. Ka riko da shi ta hanyar ilimi, ta hanyar aiki, wannan shine tamassuki. Ka san me manzon Allah, ka san me Allah madaukakin sarki to manzon Allah da shi, ka san abin da manzon Allah ya karantar da sahabbai, ka san abin da sahabbai suka tafi akai, ka san abin da tabi'ai suka tafi akai har zuwa lokacin da kake kai. Ka yi riko da wannan abin ta hanyar ilimi da aiki, wannan ana ce masa tamassuk. Kaga babu tasahul a ciki.